عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد داري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 225 insha Allahu. Muna magana akan basmala, ko bayyanawa ko ɓoyewa ko kuma a yi ta ko kar a yi ta. Shine ikhtilafin da ake magana akan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah ta fito ne aya ce wanda dole sai an yi ta a kowace kan in za a yi karatu, ko kuma a'a ba dole sai an yi ta ba. To wannan shine mahallin da ake maganganu a kai. In ƙulta, idan ka ce hatin nususa almuwafiqatu lima zakartu, kawo mana nassi wanda zai dace da abin da muka faɗa. Ƙultu, ya ce sai in ce qala fi lubabit tawili, an faɗa cikin lubabut tawili, iza sabata bima taqaddama min adillati, inda abin da aka faɗan nan ya tabbata na daga dalilai, annal basmalata, shi bismillah, min al-fatihati, daga cikin fatiha, wa gairiha, da waninta, min suwari, daga surori, fa yajharu biha ma al-fatihati fi salatil jahriya. To in dai haka ne, to za a dinga bayyana duk lokacin da aka yi karanta karatu na bayyanawa, za ka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa yasru biha ma al-fatihati fi salati sirriya. In kuma haka ne, in a cikin abu ne na sirri, za ka yi Bismillahir rahmanir rahim a ɓoye, ka karanta fatiha a ɓoye. Wa man qala bil jahri, wanda ya ce a bayyana, mina sahaba, waye ya faɗa a bayyana daga cikin sahabai? Sai ce Abu Huraira, Ibn Abbasin, Ibn Umar, Ibn Amr, Ibn Zubairin. Wannan a cikin sahabai su biyar ɗin sun faɗa, ko da wasu sun faɗa dai an taƙaita akan biyar ɗin. Wa man ba'dahum, bayan su wanda suka ce a bayyana, aka ce Sa'idu bin Jubairin, Abu Qilabata, Zahari, Ikramata, Abbahu bin Abi Rabahi, Dawis, Mujahid, Ali bin Husaini, Salim bin Abdullah, Muhammad bin Ka'ab al-Quraizi, Ibn Sirina, Ibn Munkadar, Maula Ibn Umara, wa Zaid bin Aslama, wa Makhul, wa Umar bin Abdul Aziz, wa Umar bin Dinari, wa Muslim bin Khalid. Wa ilaihi zahaba Shafi'i. Akan wa'annan Imamu Shafi'i duk ya gina tafiyansu, duk ya kafa dalili da su. Wajidu ƙauli Ibn Wahabin, ana samun wani magana ta na Ibn Wahabin sahib Malikin akan Imamu, a wajen Imamu Malik, wa Yahaya da Yahaya aidan An Ibn Mubarak, da wajen Abdullahi dan Mubarak, wa Abu Thauri, da Abu Thauri, wakila an ce ya sirru biha mutlaqan, ko ina za a iya karanta ta, in ba za a iya faɗan bismillah a fili ba, amma za a yi fatiha a fili mutlaqan gabaki ɗaya. Wa mimman zahaba ila asra israran biha, wanda yake bayyana, wanda yake cewa a yi mina sahaba, daga cikin sahabai su kuma Abubakar Siddiq, Umar bin Al-Khattabi, Usman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Ibn Abbas, Ammar bin Yasir, Ibn Maqal wa gairihim. Kaga wayannan su kuma sun ce a wajen israri za a bayyana shi mutlaƙan a ko'ina za a yi. Kaga Abubakar ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Na wa gairihim radiyallahu anhum. Wa mimman ba'dahum, wanda suke bayan su, Al-Hasan, in an ce Hasan to Hasan al-Basri ake nufi. Wa Sha'abi, wa Ibrahim an-Nakhai, wa Qatadata, wal Amashu, was Sauri, wa ilaihi zahab Maliku. To a nan ne matafiyan Imam Maliku bin Anas, wa Ahmadu da Ahmad bin Hanbali, wa gairihim, da wasunsu, su sun tafi akan sirrantawa, suna dogaro da Sayyidina Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu da Ibn Mas'udin da Ammar bin Yasir da Ibn Ma'aqalin. Wannan akwai wasu daga cikin sahabai wanda ba a faɗe su ba. Wa ma hujjatu man qala bi jahri, hujjan wanda kuma suka ce a bayyana. Faqarrawal jama'atu minhum, daga ciki akwai jama'a da suka rawaito Abu Huraira, Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib, Sumratu bin Jundabi wa Ummu Salama radiyallahu anhum. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, manzala jahara bil basmalati, ya bayyana a basmala. Jiya kamar na yi wata magana na ce abin manzala baya ganuwa ne. Eh, baya ganuwa. Abin da yayi a gaban ka ya sha bamban da abin da yayi a gaban wani. Shi yasa iyayenmu sai suka ɗauka duk abun da aka ce ya zo daga manzo Allah kawai Allah ra'asi ne, saboda shine zaman lafiya. Allah ra'asi ne. In kai ka ƙaryata to iyayen, shi yasa da aka ga yawancin rubutun irin wannan ba a cewa rawahu kaza, in dai an ce daga annabi ne to sai kawai iyayen sun ce in dai daga annabi ne Allah ra'asi ne, an ja an ɗauka. Saboda in mutum har shi ya yi ƙarya wa annabin to ya riƙo kansa. Eh, amma in dai an ce annabi Muhammadu ya faɗa to shikenan. To wannan shine mafiya yawa zaka ga iyayenmu ba su cika magana akan wannan hadisi kaza kaza kaza, a'a, annabin dai ya ce. To wanda kuma duk suka fito a babu zanne suna cewa wannan zai ce siƙa ne, misali wannan ya ce da'ifun ne. Za a ce kamar misali malamai guda biyu, Ibn Mu'inin, Ahmad bin Hanbali, wanda a zamanin su ne suka yi tantance ɓangaren rijal a fitar da ta'alili ko tashihi a cikin wane yana da illa kaza. To sai ka ga Malik, Ahmad bin Hanbali da Ibn Mu'inin, malaman su yawanci malamai ɗaya ne, suna karatu waje ɗaya ne. To amma za ka ji wannan ya ce na samu hadisi a wajen wane yana da illa, sai ka ji Maliku, sai ka ji Ibn Mu'in kuma ya ce ni ma na samu amma kuma siƙa ne, ho siƙatun, yana da aminci. To saboda neman gane wannan a ilimi ba kowa ba ne Allah ya bashi wannan dama. Eh, tatewa haka, tsoron Allah mutum ya fito fili. Misali yanda waƙi'an abin yake. Wata rana ni muna magana da shehi akan waɗansu mutane.
A nan Ibadan ne. Eh, Ibadan ne. Almajirin wannan da wannan suna musu, wane ya fi tsoron Allah, wane ya fi sha'a, wane ya fi tsoron Allah, irin haka. To ɗaya daga ciki a cikin wanda ake hiran da su, da ya tashi sai je kai wa wannan ajiyan kuɗi. Misali a ce aka ba shi ₦100,000 misali, a ce 10,000 kawai, ala wajen misali. Aka je aka ba shi ajiyan 10,000. Sai ya koma wajen ɗaya wancan malamin da shi ma ake cewa ya fi tsoron Allah, sai aka ba shi 10,000. Sai shekara da ta yi, sai mutumin ya je sai ya samu wannan malamin ya ce, akaramakallahu, na zo ne amanan nan da na baka a bani. Ya ce, a haka ne fa, sai ya shafa a jihu sai cire sai ba da kuɗin.
To.
Wancan kuma da ya je gidansa ya ce, akaramakallahu, na zo ne ka bani kuɗin nan da na baka. Sai ce, a yana ciki, sai je ya ɗauka ya ciro ya baka. Waye a ciki ya fi tsoron Allah?
Wanda ya je ɗaki ya ɗauko.
Ka gani, amanarsa ta fi cika. To haka a cikin riwayan ana samun irin masu wannan riwayan. Kamar in aka zo riwayan hadisi, a zo a yi tahlili, akwai mutumin da fitsari a kan hanya, to hadisin sara'ifi ake ɗauka. Saboda bai ha. Ko misali a ce mutum ya ci cingan a kan hanya,
Na, na.
yana tafiya, za a illanta hadisinsa a ce ba kamamme ba ne. To akwai irin wannan, to don rashin kamewansu, to hadisin annabin da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba? To ka ji gurin da ake rikicin mafiya yawa.
To shi ne wayannan 'yan baya wanda suke damun
Shi ne mafiya yawa ake zaƙulowa.
su sai sun faɗi yadda.
To ai a irin wannan inda za a yi hadisi a zamaninsu, a tabbatar da abin da ake nufi kuwa da an sha wuya. Domin yanzu mutum yana cikin magana zai faɗa abun an jima ya warware da kansa, bai ma tashi a wajen karatun ba. To irin wannan shi yasa iyayenmu kawai sai suka zauna lafiya. In dai an ce ma qala Allahu wa rasuluhu ne alar ra'is wal aini. In dai Allah da manzo Allah sun ce to shikenan. Domin za ka iya samun hadisi a ce maka ra'ifi ne, sai ka same shi cikakken sahihi ne. To me ya illanta shi? Domin Imam Tirmizi shine farkon wanda ya fara fito da irin wa'annan. Eh, to shi kansa kafin hadisin ya zo, kafin hadisin manzan Allah, ma'ana kafin a yi Imam Tirmizi, da ya fara kawo wa'innan ƙa'idodin, to kafin nan ɗin kuma su ya suka ɗauki hadisin tun da hadisin yana nan. Saboda haka kenan ana yi ne littahariri, ana yin tahariri. To akwai wanda kuma haushinsa, yanzu misali wahabiyawa duk wani hadisin ya fito wajen sufi ba su yarda da shi ba. Eh, haka ne. Duk wani hadisin ya fito wajen shi'a ba su yarda da shi ba. To annabi bai yi mu'amala da 'yan shi'an ba ne? Kaga, saboda haka kaga akwai rashin adalci. Akwai rashin adalci. Akwai abubuwa da yawa wanda kai dai kawai mutum ya san inda ya kama kawai ya riƙe gam ya tafi akan abin da zai tafi. Shi ne zaman lafiya. Amma ba haka ba, in aka dinga naushin mutum sai mutum ya rasa ina ma zai sa kansa. Wallahi Allah ya kiyaye. Kaga za a yi magana a gaban wani daga cikin sahabi, manzo Allah ya dinga yin hukunci. Ai ko riwaya na sahabban manzo Allah, ai da ka ga waɗansu suna wajen yaƙi ne, wasu suna tare da manzo Allah.
Wani lokaci manzo Allah yana wajen yaƙi, duk Allah, domin Allah shi yake kallo, a jikinsa yake hukunci, eh, da manzan Allah yake hukunci. To wasu kuma suna gida. Saboda haka wanda suka tafi yaƙi tare da manzo Allah, to fa dukkan cabinet suna tare da Annabi Muhammadu. To abin da manzo Allah ya faɗa shine ake magana, shi ake warwarewa, da shi ake yin duk hukunci. Ko abin ya faru Annabi baya nan, to in ya zo sai abin ya zo gaban shi tukunna ya ce to kaza ne. Ba yadda mutum kawai dan wani abu ya faru ya zo ya ce ma kaza ne, a ya faɗa dai manzo Allah ya tabbatar ko ya kore, shine kawai. Haka ƙa'idan rayuwar take. Iyayenmu Allah ya saka musu da alheri. Ba su jefa mu cikin rikici ba, sai dai kawai an bar 'yan iska ne kawai suke ta ba mutane wahala. Faƙarrawa jama'atun wa amal hujjatu man qala bil jari, hujjan wanda suka ce za a bayyana bismillah. Faƙarrawa jama'atu minhum, daga ciki Abu Huraira, Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib, Sumratu bin Jundubi, Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, anna nabiyya jara bil basmalati. Fa minhum man saraha bi dhalika, akwai wanda ya fito da shi ya bayyana. Wa minhum man awma'a bi dhalika, akwai wanda ya ima'i nuni kawai fi ibarati a cikin ibaransa. Walai yarid fi sarihi israran biha, bai zo da cikin bayyana ɓoyewa akan yadda manzo Allah yi ba annabi sallallahu alaihi wasallam, illa riwayata ne, sai dai riwayoyi ne guda biyu, idahuma da'ifatun, ɗaya daga cikin riwayan ma ra'ifiya ce, wahiya riwayatu Abdullahi bin Mu'aqalin ko Mugaffalin. Abdullahi bin Mugaffal, akwai kuma to Abdullahi bin Mu'aqal ban san shi ba, amma Abdullahi bin Mugaffal na san shi. Wal akhar, ɗayan an Anasin, daga riwayan Anas ne fi sahihi, a cikin sahihi, wahiya mu'allalatun, shi ma ana mal illa a wajaba suqudul ihtijaj biya, saboda haka an wajabta a sare da wannan hujja. Warawad Nu'aym bin Abdullahi, Nu'aym bin Abdullahi ya ce, sallaitu ra Abi Huraira, wata rana na yi sallah a bayan Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, qala, ya ce, Bismillahir rahmanir rahim, suma qara bi Ummul Qur'an, sannan da ya ce Bismillahir rahmanir rahim sai karanta Fatiha, wa zakara al hadis, sai ya ambaci hadisin. Wa fi summa yaqulu, a cikin wannan hadisin summa yaqulu, ya ce iza sallama, idan ya sallama ani ba, summa yaqulu iza sallama, idan ya sallama sai ce inni la ashbahakum bi rasulillahi, na fi ku sallah mai kama da irin sallan Annabi Muhammad, ji Abu Huraira. Akhrajahu Nisa'i, Nisa'i ya rawaito da wannan hadisin. Wa Ibn Huzaima, Ibn Huzaima ma ya rawaito fi sahihi, a cikin sahihinsa. Wa qala, ya ce innamal jahru bi Bismillahir rahmanir rahim, bayyana Bismillahir rahmanir rahim faqad saha, ya inganta, wa sabata, kuma ya tabbata annan nabi, daga manzo Allah. Warawa Darul Qudni, Imamu Darul Qudni ya rawaito bi sanadihi ana Abi Huraira, da sanadinsa daga wajen sayyidina Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, kana iza qara'a, idan ya karanta, wa huwa umun nasu, yana ya umun nasu, yana sallah da mutane kenan, shine ya umu bi ma'ana a wa huwa imamuhum, yana musulmanci. Ibtata bi Bismillahir rahmanir rahim, zai buɗe karatu da Bismillahir rahmanir rahim. Qala Darul Qudni, Darul Qudni yana cewa rijalu kulluhum siqatun, dukka mazajen amintattu ne. Wani Ibnu Abbasin, daga riwaya daga Abdullahi dan Abbasin radiyallahu anhu ma qala kana sallallahu alaihi wasallam, manzala Ya jaharu bi Bismillahir rahmanir rahim, yana bayyana Bismillahir rahmanir rahim a fili. Akhrajahu Darul Qudni, Imam Darul Qudni ya rawaito haka. Wa qala, ya ce laysa fi riwayati mujrihun, a cikin riwayansa babu jurhi, ma'ana babu illa. Wa akhrajahu Hakim, Hakim ma ya fito da shi daga Abu Abdullahi, daga Abu Abdullahi qala isnadu sahihun, ya ce isnadinsa ingantacce ne, wa laysa lahu illatun, babu illa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, an Ibnu Abbasin, daga Abdullahi dan Abbasin radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala yaftatu Bismillahir rahmanir rahim, yana buɗe karatu da Bismillahir rahmanir rahim. Akhrajahu Darul Qudni, Darul Qudni ya fito da hadisi kaman haka. Wa qala, ya ce isnadu sahihun, isnadin sa yana da kyau, laysa fi isnadi mujruhun, bashi da jurhi cikin isnadin sa. Wa akhrajahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya fito da hadisi. Wa qala, ya ce laysa isnaduhu kadhalik, amma isnadin ba haka yake ba. Qala Abu Shamata, Abu Shamata ya ce ai la yumasil istisna'uhu ma fi sahihi, baya kama da istisna'insa cikin abin da ke cikin sahihi. Walakin sai dai iza damma ila ma taqaddama min al-adilla, idan ya tare zuwa abin da ya gabatar na daga dalilai, rajaha ala sahihi, zai zamo rajihi akan sahihin magana. Wa ana Anasin radiyallahu anhu qala, Anas bin Malik ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya jaharu fi qira'ati bi Bismillahir rahmanir rahim, in zai yi sallah yana karanta Bismillahir rahmanir rahim. Akhrajahu Darul Qudni, Imam Darul Qudni ya fito da wannan hadisin. Wa qala, ya ce isnadu sahihun. Wa fihi, daga cikin maganan, an Muhammadu bin Abi Sirri, daga Muhammadu bin Abi Sirri al-Asqalani qala, ya ce sallaitu halfa Mu'tamaru bin Sulaiman, na yi sallah a bayan Mu'tamaru dan Sulaiman ma la yahusa salatu subhi, abin da ba zan iya kidanyawa ba saboda sallan da ni na asuba, wa salatul maghribi, na yi sallah a bayan su kuma sallan magriba. Fa kana yajaru bi Bismillahir rahmanir rahim, yana cewa Bismillahir rahmanir rahim qabla al-fatihati, kafin Fatiha, wa ba'daha, bayan ta ma yana fada. Wa samitu Mu'tamar, sai na ji Mu'tamar kala ya ce ma alwi aktadi bi salati Anas, ban kauce ba, ma alwi, ban kauce ba, aktadi bi salati Anas bin Malik, haka na ga Anas bin Malik yake sallah. Wa qala Anas bin Malik, mala Anas dan Malik ya ce ma alwi, ban kauce ba, aktadi bi salati Rasulullahi, sallan da na ga manzon Allah yake yi nake. Akhrajahu Darul Qudni, Darul Qudni ya fito da shi. Wa qala rawatu kulluhum siqatun, duk wanda suka rawaito siqa ne. Qultu, sai mai littafin ya ce to ga mahallin niza'i kenan ko. Wa fi babil ahadis, a babi na hadisai, wal adilla, da dalilai, wal iradatin, da kuma abubuwan da aka kawo, wa ajwibatin, da kuma amsa, min janibaini, na kowane ɓangaren masu sirrantawa ko masu bayyanawa. Ya ɗulu zikira, in na ce zan fito in babbayyana wane saboda kaza ne, wane saboda kaza, ya ce a magana za ta yawa. Wa fi hadal qadar kifayatun. To amma wannan ya ishe ka ka gane za a yi bismillah a bayyane a lokacin bayyanawa, a ɓoye a lokacin ɓoyewa. Wannan za a yi bismillah ko ba za a yi ba, to a kansa za a yi ba ba za a yi ba. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, za a yi. Wa fi hadha alqadar kifayatun wa billahi tawfiq. Wa qala Zahab al-Ibriz, babban waliyin nan shine Abdul Aziz Dabbagi, yana cewa wala alqawli bi annaha min al-fatihati, maganan da aka yi cewa Bismillah tana daga cikin Fatiha, yujharu biha fi salatil jahriya, za a bayyana ta in za ka yi karatu na bayyana wa magariba, asuba, isha. Wai sirru biha ma a Hafiz siriyati, za ka ɓoye ta in azahar da la'asar ne. Ƙala haza, ya ce wannan magana minan sahaba, daga sahabai ne wanda suka fito daga ciki. Ƙala haza minan sahaba, wanda suka faɗa daga cikin sahabai shine Abubakar, Ibn Abbasin, Ibn Umar, Ibn Zubair. Wa min tabi'ina, wanda suka faɗa daga cikin tabi'ai, min ba'dim Urwatu bin Zubair, Abu Qilabata, Imam Zuhri, Ikramata, Atawu bin Abi Rabbahi, Dawisu, Mujahid, Ali bin Husaini, Muhammad bin Ka'ab al-Quraizi, Ibn Sirina, Ibn Munkadari, Nafi'u Maula Ibn Umara, Zaid bin Aslama, Makhulu, Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Amr bin Dinari, Muslim bin Khalid, wa ilayhi zahaba Shafi'i. Dalilin Imam Shafi'i kenan akan wannan. Wa hadu qawli, fadina da nace na Ibn Wahab sahibin Malik, waya haka aidan an yi hikaya an Ibn Mubarak wa Abi Sauri. Ibn Mubarak ya kawo hikayan haka, Abi Sauri ma ya kawo hikayan haka. Wa qala Abu Qasim al-Jazuli, Abu Qasim al-Jazuli shi ma ya faɗa. Sala Malikin, na tambayi Imam Malik, sala Maliku Nafi'an, Maliku ya tambayi Imam Nafi'u, Imam Nafi'u maula Abi Bakar Siddiq kenan. An basmalati, akan bismillah, faqala sai ce a sunnatu aljahru biha, sunna shine a bayyana Bismillahir rahmanir rahim. Fasallim ilaihi, sai mi yi sallama gare shi. Wa qala, ya ce kullu ilmin sila anhu ahlahu, kullu ilmin sal anhu ahlahu, duk wani ilimi ka tambayi ahalinsa. Wannan Nafi'u shine almajirin Ibn Umara, Ibn Umara almajirin manzon Allah. To duk ruwayan da ya fito daga Nafi'u shi ake kiran silsilatu zahab a hadisin Maliku bin Anas. Silsilatu zahabiyya haka ake kiran a hadisin, duk abin da ya fito ta wannan ɓangaren. Sai ce in kana so, saboda ai ya tambaya sala Malikun Nafi'an, Imam Maliku ya tambayi Nafi'u akan basmala, faqala ya ce al sunnatu al jahru, bayyanawa shine sunna. Fasallam ilayhi, ka miƙa wuya. Wa qala, sai Maliku ya ce kullu ilimin sal anhu ahlahu, shine gaskiya. In dai kana son ka amfana da ilimi, ka tambayi ma'abocin ilimin. Eh, sal anhu ahlahu, ka tambayi ma'abocin ilimin, to shine gaskiya. In za ka yi tambaya a ɓangaren luga, ka tambayi malaman luga. In za ka yi tambaya ɓangaren nahawiya, ka tambayi malaman nahawu. In za ka yi tambaya ɓangaren ilimin hadisi, ka tambayi malaman hadisi me suke nufi da kaza. In za ka yi tambaya ɓangaren ilimin mantiq, ka tambayi malaman mantiq. In za ka yi tambaya ilimin balaga, ka tambayi malaman balaga. In za ka yi tambaya akan tafsiri, ka tambayi ulama tafsir me suke nufi da kaza in sun ce kaza. Haka ya kamata. Ba haka kawai da mujarradin ka ga larabcin kawai ka jona musu ka ce ai haka ake nufi da shi ba. Balle ma yan gani kashenin nan ne sai su ce haka annabin ma yake nufi. Eh, haka annabi, kuma wani maganin ma ba manzala ne ya faɗa ba. In sun gane abin da su gane sai ce haka annabin ya ce. Misali ga waɗansu abubuwa manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka lura da maganan gabaki ɗayansa. Uhibbul araba lissalasi, ina son larabawa saboda abu uku. La'ani arabiyun, ni ba larabi ne. Wal qur'anu arabiyun, qur'ani larabci ne.
Wa kalamul ahlul jannati fil jannati arabiyyun, maganan yan aljanna a gidan aljanna larabci ne. Ya yi kama da hadisi manzala, kuma ba hadisi ba ne. Ba hadisi ba ne. Amma za ka ce annabi ya san Laraba?
Ba zai yi ba.
Za ka ce maganan ƙur'ani ba larabci ba ne?
Ba zai yi ba.
Za ka ce maganan 'yan aljanna aljanna ba larabci ba ne? Haka abubuwan suke. To yanzu in aka zo aka samu irin bogayen gidadawan malaman nan, to haka da su tafi da shi. Ka ji kuma sun makale, to abin kuma ba haka ba ne. Wala shakka anna man kana imaman fil ilimi, babu kokonto duk wanda ya kasance shi shugaba ne a ɓangaren ilimi, wa kana zalika ilmu, to wannan ilimin ya ta'allaqu bi ilmul akhar, wani ilimi ne ke rataya da shi. Duk wani ilimi da ake nema, ana nema ya za a fassaranta alƙur'ani da shi. Duk wani abu da ka sani, ana neman fassarar alƙur'ani da balaga da mantiki da sarfu da wane ne da wane ne da wane ne da wane ne, duk kayan aiki ne wanda ake son a gane maganan manzala, a gane kuma maganan Allah. Shine ka ji mai usulu ya ce maka a hadisi daban, usulul hadisi daban, fiqhu daban, usulul fiqh daban. Haka kowanne zaka gan shi garnaƙaƙi ne, in ya tuma ya cika sai ce babu kaman shi a duniya a yanzu, babu kaman wane a ɓangaren ilimi.
Eh.
Ana ganewa saboda malaman ne suke sallama masa dole.
Eh.
To sai a zo haka kawai sai a shiga mana da yadda aka ga dama, kuma ce dole mu ko mu tsaya haka. Wa gairu muttaqin lahu, bai itiqani da abin ba, dakhila wahamu wal galad, a cikin ilimin kuma akwai wahamu, akwai ina zato, akwai galadu, da gaske ne, kaga ba yaqini kenan. Qala Ibnu al-qadi fi talifi, Ibn al-Qadi ya faɗa cikin talifinsa ala qira'ati Ibn Kasir, wakila yasirru biha, za a iya ɓoyewa, wa mimma qalahu min sahaba. Kaga wani rikicin, ko da sallan farilla ne sirru biha, zaka yi sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka riga ka yi bismillah a ɓoye. To kaga wayancan duk ga sunan sahabbai sun fito, to bari ka ji wannan din kuma zaka ga kuma sahabin ya faɗa, ya zo kuma ya sake faɗa, eh, ƙauli biyu duk ana samu. Kaji ya faɗi magana a wancan lokacin fahimtansa bai kai, bai yi tamyizi ya bambance wanne ne ɗaya wadda ta fi ɗaya ba, ya sake dawowa kuma ya ce a yi wannan haka. Amma duk na manzo Allah, shi kuma na manzo Allah ba da ban sani ba yanzu na sani ba, haka ba ne. A yana faɗan label ɗin ƙwaƙwalwanku ne. Ai da an yadda duk larabawa su sha giya kafin lokacin sallah.
Eh.
Manzo Allah bai sani ba ne? Saboda giyar tana jikinsu, sai aka ce su sha amma kafin lokacin sallah su watsake.
Eh.
In sun watsake sai su yi alola a yi sallah don kar a yi tabbili.
Allahu
Daga baya sai aka ce a to kawai tunda an gane to a ɗauke kawai. Daga yau innamal khamru wal azla wal maisir wal azlamu rijsun min amali shaytan fattanibu. Kaga mazala ya ce na yi tukun an ziyaratul quburi, na hane ku da kar ku yi ziyaran kabari, na hane ku da kar ku yi ziyaran kabari, walakin fazaruha, amma yanzu ku ziyarta.
Li'annaha tuzakkirukum al-akhirati, tana sa ku tuna da lahira. Ruwayan Buraidatul Aslimi. Wannan Sayyidina Umar bin al-Khattabi, Sayyidina Ali bin Abi Talib, lokacin da ya zo ya dawafi ɗakin Kaaba, da ya zo sai ya cewa dutsen Jabalu Abi Jabalu wannan Hajarul Aswadi, sai ce innaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru. Innaka hajarun, tunda ba kuɗi ba ne, ba wajen ba da kuɗi ba ne, shi yasa ka yi haka za ka koma. Alhamdulillah, shi kenan. Sai na zo karɓa. Ya ce innaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru. Wannan magana ai sai na Umaru ba bai san, ya san abun. Innaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru, ko bai sani ba, sai na Aliyu ya tuna mar. Ya ce bal innahu yanfa'u wa yadurru. Ya ce a yana amfanarwa yana cutarwa. To me yasa sai na Umaru ya faɗi haka? Saboda ai an hana bautan gunki, an hana bautan sassaƙan gunki wanda to kuma dutsuna aka sassaƙa, sai kuma gashi ya zo suna tsotsansa
Mm.
a kan matsayin addini. To wannan shine maganan Sayyidina Umar, ya ce innaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru, ba za ka amfanar ba, ba za ka cutar ba. Wannan shine dalilin Sayyidina Umar a ai bidayatul Islami, farkon musulunci ne. To kaga ya kori walaula anni ra'aytu rasulullahi qabbaluka ma qabbaltuka, ba dan na ga manzo Allah ya maka kiss ba da ba zan ma ba. Kaga ya tsare yawa. To shikenan, in tunda mafiya yawa daga bautan gunkin suka tashi, sai da Ali ya ce bal innahu yanfa'u wa yadurru, yana amfanarwa yana cutarwa. Innahu yanfa'u wa yadurru, yana amfanarwa kuma yana cutarwa. Sai aka tambaye shi ya ce ai amfaninsa duk wanda ya zo, duk wanda ya masa sumbatan zai shaida a kansa ranar tashin kiyama, wanda bai yi ba ba cikin wanda aka ce shi ba zai cece shi ba. Kaga ya cutar. So irin wayannan suna nan a cikin musulunci barjak. To nawa ne wanda suka yi tahalilin abin suka sani? Nawa ne malamai wanda malamai ne suka fi yawa ko jahilai? Jahilai su ne suka fi yawa. Saboda haka dole ana kiyayewa, in an ga abu sai a kawo shi, sai a ƙyale mutane tukuna sai sun gane. Yanzu yana aka zo aka bazo mana, muna tafiya a mazhaban Malikiya, sai aka ce ai mazhabobin suna nan daban-daban daban.
Mm.
Yanzu ban magarib Warshi baka isa kai duk abin da za ka yi da Warshi za ka yi. In za ka yi wata ƙira'an ka za ka yi a wani guri ne, amma baka isa ka fito kai saboda kar ka gigita mutane. Haka abin da ya kamata nan Najeriya, inda mun tsaya da mas'ala ɓangaren malikanci aka tsaya, to yanda da suka tsaya ya fi zaman lafiya da yanzu aka banzamo mana aka ce kowa ya ɗauki abin da ya ɗauka. Baka gama iya alola ba, an ɗauko mushkilan malamai an ɗora maka, an ce kuma ka ɗauka. To ta ina? Can an zaɓa maka, an barka a kan a yi lafiya, ɗan kallo lafiya, ɗan wasa lafiya. Sai aka zo aka ɗauko maka mas'ala kaman wannan na Bismillahir rahmanir rahim, mas'ala sama da 30 akan abu ɗaya. An cire maka, an ce mata in ka yarda da shugabanci to ka bi ni, shikenan. In baka yarda ba ka zaɓi wanda za ka bi ka bi, amma kar ka zama mu'allaqun, ka zamo kana sane da ilimin. Wannan shi aka mana gata. Waɗansu barbaɗaɗɗu suka zo suka ce mana a shiga yadda aka ga dama, kowa ya zamo malami.
Allah ya kiyaye. An shiga garari kan. Shine ya ce wa ma qalahu min sahaba, daga cikin sahabai akwai hulafa wal arba, shine kaga Abubakar, Umar, Usman, Aliyu kenan, wa Ibn Mas'udin, akwai Abdullahi dan Mas'udin, wa Ammar bin Yasir, wa Ibn Mu'aqqal ko Mugaffal, wa gairihim radiyallahu ta'ala anhu. Wa min tabi'ina, a cikin tabi'ai, fa min ba'dihim Al-Hasan al-Basri, Shabi, Nakhai, Qatada, a Amashu, Sauri, wa ilaihi zahaba Malikun. Anan ne matafiyan Imam Malik kenan, da Abu Hanifa da Ahmadu. Abu Hanifa da Ahmadu wa gairihim. Ila a nan qala, har ya ce wa qala sahibul furu yukaffaru jahidul basmalati, duk wanda ya ce bismillah ba za a yi ta ba a karatun Fatiha, to mutum ya kafirta. Wa yufsaqu tarikuha, ana cewa mutum fasiki ne in ya bata. Qala Imam ya faɗa fi tafsiri, saltu amratar ra'i, na tambayi amratur ra'i, akwai amratu, okay, akwai amratu almajirar wannan amratu ra'i, akwai amratu wanda tana daga cikin wanda almajiran sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana daga cikin wanda ta ebi ilimai a wajen sayyidatuna Aisha, domin a cikin matan manzo Allah mata biyu su ne ilimai sun cika da ilimi ƙwarai, da Amratu min da Aisha radiyallahu ta'ala anha da Ummi Salama. Suna daga cikin manyan malamai a cikin mata a cikin gidan manzo Allah. Manyan malamai ne a cikin manyan malamai ne. Ummi Salma da to ita Amratu, ita kuma ta karantar da Imamu Zuhuri. Imamu Zuhuri shine kuma wanda aka a kansa Umar bin Abdul Aziz ya sa a haɗu hadisin Annabi Muhammad. Eh, eh. Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu ilimi albarka. Wa kanan min kibaril arifati, tana daga cikin, ka gani ko? Ina ganin amratun to arra'i, amma arifatun amratun ra'iya. Amra to biyu ne da kenan. Wancan na san ɗaya, amma wannan ban san ta ba. Min kibaril arifati, tana daga cikin manyan arifai. Mal hikimatu, an tambaye ta me hikima fi annal junuba wal ha'il yamna'ani min qira'atin duna al basmalati. Me hikima? An tambaye amratu ra'i, me hikima cewa mai janaba da mai haila yamna'ani min liqira'ati, an hana su karatu, amma dunal basmalati, amma ba hana su karatun Bismillahir rahmanir rahim ba. Eh, amma an hana su karatu, amma ba a hana su karatun yawa, amma an hana su kowace karatu. Sai ta ce, qalat, sai ta ce li'annal basmalata ismul habibi, domin bismillahi sunan masoyi ne, wal habibi la yamna'u min zikril habibi, shi kuma masoyi ba a hana shi faɗan sunan masoyi.
Ya Allah.
Ai, kai Allah saka. Masoyi ba a hana shi kiran sunan masoyi. Za a hana mai haila, mai janaba ba yadda su yi karatu ba. Amma tun da haka ne, me yasa tun da Bismillahir rahmanir rahim sunan Allah ne, ma'ana yana cikin Alkur'ani, tun da duk rikicin da ake magana kenan. To tun da haka ne, me yasa aka hana kowa kar ya yi karatun Alkur'ani ma dama yana da janaba ko yana da haila? To amma me yasa ba a hana karanta Bismillahir rahmanir rahim ba, tunda shi ma aya ce ta Alkur'ani? Sai ce a saboda masoyi ba a hana shi kiran masoyi. Warawa Zarqani, Imamu Zarqani ya faɗa an Abi Sahlul Abi warada Anna khadiban bi Bukhari Bukhara, akwai wani mai huɗuba a Bukhari, a garin Bukhara, ai gari ne Bukhari. Haka ya manzala fafa'altu, sai na aikata, falam yaskun waje'i, amma ciwo na bai sauka ba. Faqala, sai ce, li'annaka qara'ataha wa lam taqra'a Bismillahir rahmanir rahim. Yace watakila abin da ka ganin ka karanta amma baka yi, domin manzala yake cewa ma baina ismillah azim wa ma baina ismillah azim wa basmalati, bambancin tsakanin ismillahi azimi da Bismillahir rahmanir rahim illa kama baina sawadul aini wa bayadiha, kaman bakin ido, bakin ƙwayayin ido ɗin nan da farin, ya ce bambancin su kenan. Ismillahi azim ne ma'ana bismillah ismillahi azim ne. Na faɗan haka, na san ba sai na kalli Antani ba, amma ya tuna. Akwai wani fim da aka yi shi, sunan shi Imtaz aw Matas, akan Bismillahir rahmanir rahim aka yi shi a Indiya ne, akan Bismillahir Rahman. Dalilin wannan muka shiga silma din wajen shekara kusan 40. Yawa, aha, Imtaz aw Matas, akan Bismillahir rahmanir rahim aka shirya fim din gaba ke ɗaya. Mun je mu ga ikon Allah, mu ga yadda ake tasarrufin abubuwa. Daga nan kuma gaskiya ne akan ismul lazim ya fito. Kasan muna ce ma fim tsini, in ba duka ba waƙa. To zallan karatu ne shi, haka muka je muka gale shi a nuyara. To Bismillahir rahmanir rahim ne. Ai ina jin an yi dammu ne. Saboda irin wannan abin ya tabbata. Ai akwai abubuwa wanda shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa man yuridu an yaral hadirul ghaib falyanzur falyushahid ila silma walau marratan. Idan kana son ka ga abin da gashi nan amma babu, to ka kalli silma walau marratan, ko so ɗaya ne. A nan ne za ka gane ma'arifa. Amma ai yanzu mutane gashi suna ganin abin da yawa amma ba musu bayani ba balle su yarda. Amma kuma gashi a cikin gidansu, a ɗakinsu, suna kwance ma da shi a waya. Amma kuma ba su gane ba. Gashi hadirun ga'ibun, baya nan kuma yana nan. Ya mutu baya duniya, amma kuma gashi yana magana. Kuma shi din ne.
Amma ka ce ba haka ba.
Baka isa ba. Eh, to irin wayan nan. Eh, Allah ya kiyaye. Fanta ba sai farɗaka wa qara'aha, sai karanta bismillah, fazala waj'u sinnahu, shikenan. Sai ciwon haƙorin ya warware. Walam ya'ud, bai dawo ba. Wa qala al-khadibu, Khadib ya ce fataqattu mazhabu Shafi'i, na yi itiqadin mazhaban Imamu Shafi'i fi hadhihi mas'alati, a cikin wannan mas'alan na Bismillahir rahmanir rahim, wala usalli illa biha, ba na yin sallah sai da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin a bayyane. Warwa an babul arifina, daga nan abin da shi hadibin yi. Wa qad qila lahu, kaga da baya kan wannan matafiyan, kaga yanzu ya dawo kan wannan matafiyan. To wani abu sai an nuna wa mutum ya gane. Eh, wa qad qila ko wa qad qila lahu, an ce masa fi ma tara fa bima tara zuhuru ismi Shafi'i, akan me kake ganin bayyanan sunan Shafi'i, wa uluwi zikrihi, da ambaton Imam Shafi'i ala jami'i man fi asari. Me yasa Imam Shafi'i yayi shuhura wanda shuhurarsa ta kai har abokanansa babu kaman shi? Me yasa? Kada ce bi jihar Bismillahir rahmanir rahim li kulli salatin, saboda yawan faɗin Bismillahir rahmanir rahim a kowace sallah. To bari dan gama karatun a yanzu. Imam Shafi almajirin Maliku ne.
Maliku bin Anasin, wato a dare ɗaya Muwaɗɗa Malik ɗinsa Imamu Shafi'i ya haddace. A dare ɗaya.
Shi almajirin nan.
Almajirin Maliku ne, amma a dare ɗaya ya haddace Muwaɗɗa. Shi ne gi abin nan ya taɓa shi, shi ne ma'anansa da yake cewa, menene? Shakautu ila waki'i su'i hibzi, fara shadani ila tarkil ma'asi, fa inal ilma fadlun min ilahi wa fadlullahi la yu'da li asi. Akwai wani lokaci sai wani gargar ya samu a ƙwaƙwalwansa saboda ƙarfin haddansa, sai ilimin sai ya ji karatun yana zubewa. Shi ne kai wa waki'in, shi ma malaminsa ne, waki'u, na je kan kabarinsa a Misra. Eh, shi kabarinsa yana abin nan ne, capital ɗinsu na farko, Iskandariya. Shi kuma kabarin Shafi'i yana cikin Alƙahira ne. Duk na ji yake cewa ya kai ƙara. To shi Imamu Shafi'i shuhuransa ranan da ya rasu an ce mutane miliyan 1 ne suka yi sallansa. Miliyan 1. Domin ya haɗu da wata bijima, shi sharifi ne, jika manzo Allah ne, Imam Shafi sharifi ne. Allahu Akbar. A dinga ji, a dinga sanin mutane yadda abubuwa suke gudana. To akwai Nafisatu Saliha, ita kuma tana gaba da shi a marifa. Nafisatu Saliha ita ma sharifiya ce. Ita ma kabarinta yana Misra ne. Ita ce wanda sai da ta yi sauka tsakanin 6,000 a cikin kabarinta, ta sa aka tona kabarin ta zo ta zauna tana karanta Alkur'ani, sai da ta yi sauka 6,000 kafin mutuwarta. A cikin kabarin. A cikin kabarin ta zo ta zauna ta yi ta koma.
Shi
Ba
kabarin
kabarinta ta tona kabarin, ta sa an tona mata kabarin tun kafin ta rasu.
kafin ta rasu.
Ƙwarai da gaske.
Wasu lahadu suke yi, to kuma yana da
Eh,
Eh,
ɗan zurfi kafin a yi lota.
eh.
eh,
To, a nan ta yi Nafisatu Saliha. Ita ce wanda Imamu Shafi'i ya ba da wasiyan in ya rasu ta yi masalla. Mace, ita,
mishi sallah.
ita ya ba wasiya in ya rasu ta sallace shi. Saboda duk wani waƙiya in ya shiga cikin hali na ƙabdu, sai ya faɗa, sai ya tura almajirinsa a je a gaya mata ba shi da lafiya ga halin da yake ciki.
Mm.
Saboda sai ta yi addu'a. Kafin ɗan aikan ya dawo, ya warke. Eh.
Na yarda.
Kafin ɗan aikan ya dawo ya warke. Shikenan sai yana nan ana nan wata rana sai ta tura, ya sai ya tura a je a gaya masa, a gaya mata ga halin da yake ciki. Sai ta ce ya haƙuri, ya haƙuri, ja alwaqatu, lokaci ya yi kusa, ya zo, wannan ciwon ba na tashi ba ne.
Na'am.
Shi ne sai bari a wasiyance To in ya rasu ta yi masa sallah. Sai ta ce mar a gaya masa ba zai samu daman, ba za ta samu daman fitowa waje ba, ta shagala wajen ibadanta, ba za ta iya fita waje ta yi sallah ba, ba zai yi ba. Amma ta sa Imamu Yaqubu shine limamin masallacin Juma'a na Alƙahira a wannan lokacin, babban limami, ya mata sallah, sunan shi Imamu Yaqubu, ya mata sallah. Amma in an masa sallan kafin a kai shi kabarinsa, to a wuce shi ƙofar gidanta, ya ishe shi ƙofar gidanta, a zo a wuce da shi ta ƙofar gidanta, ya ishi shi Imamu Shafi'i.
Maza.
Wannan shine Imamu Shafi'i. Kaga shuhuransa da ƙarfinsa da abubuwa, ba dan Maliku Maliku ba ne, to da ya girgiza shi.
Ga littafin shi dare ɗaya shi haddace.
Ai duk da haka Malikun yana gaban shi.
Eh.
Eh, saboda ka Maliku shine malamin Shafi, Shafi'i kuma shine malamin Abu Ahmadu bin Hanbali. Ai shi ya bar mar menene zan ce garin Ahmad, ai Imamu Shafi'i ya fara zama a Bagdada. Da ya zauna a Bagadaza, Ahmadu bin Hanbali da ya zamo almajirinsa ya yi ƙarfi, sai ya tashi sai bar Bagadaza sai koma Misra, sai bar Ahmadu bin Hanbali a can. Shine fatawansa ya zamo biyu.
Shi To.
Akwai ummu wanda fatawan da ya amsa a Bagadaza, tambayoyin da aka mara a Bagadaza ya amsa, da ya dawo Misra, tambayoyin da ake mara a Misra amsan ya sha bamban da kuma tambaya iri ɗaya. Ma'ana wasu, amma fasaran wannan amsansu daban wancan, saboda bambancin ɗabi'a da muhalli.
Wasu. Na zama masu shinkafa da wake.
To in ka ɗauki matsala ɗaya ka bayar wa kowa, ka ɗora shi akan keken bera. Ba haka abubuwan suke ba a ilmanci. To haka Imamu Shafi'i yake, kuma haka aka gama. Allah ka ba mu albarkaci su. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wa Maliku wa Nu'man Ahmad kulluhum kaza Shafi'i laulahumu azalama al-ufuqu. Da Maliku da Nu'man shine Abu Hanifa.
Na'am.
Shi Abu Hanifa an haife shi hijira na da shekara 70 ne. Shi kuma Maliku an haife shi hijira na shekara 92
Shekara 32.
ne. Tsakaninsu da Abu Hanifa.
Shekara 30.
Ƙwarai da gaske. Shi kuma Ahmadu bin Hanbali, Shafi ya an haife shi hijira da shekara 100 da wani abu. Shi kuma Ahmadu bin Hanbali hijira na shekara 150 ne. Haka Buhari hijira na shekara 192 ko da uku. Haka suka zo. Haka suka zo. Duk malaman tarihi sun san abin da aka yi, kuma an san yadda aka yi duniyar ta watsu da ilimin. Duk an san daga hannun suwaye, wallahi daga hannun sufaye. Wallahi. Shine a yanzu aka yi ganin su su ne kafirai, a mutanen kirki sun fito, ‘ya'yan zulhu wa sirri. Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu albarkacinsu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdari al-azim. Salatan tamla al-azala wala abada zamana makana madrubatan fi kulli adadi بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.